Fa labari da ɗumi-ɗuminta, kuma labari mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rahoto daga Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa a yanzu haka an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan ɗan wasa Yan Diomande. Ɗan wasa Vini Jr zai ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasa Rodri ba zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Kalaman sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wato Alvaro Arbeloa, ya magantu akan ɗan wasa Gonzalo Garcia. Eh, tabbas rahoto ya tabbatar da cewa a yanzu haka an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Yan Diomande. Yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta amince 100% akan ɗan wasa Yan Diomande ya tafi birnin Madrid, ya je ya rattaba ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid hannu, sannan kuma ya gwajin lafiya. Magana ta gaskiya, na ji daɗin labarin nan. Yanzu here we go ta tabbata kenan. Fabrizio ya ce here we go 100%. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, na ji daɗin labari nan. Kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta biya kuɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ya kai kuɗi kimanin euro miliyan 140 zuwa euro miliyan 130. Magana ta gaskiya, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ku faɗa alheri, kar ku ce kuɗin na yayi yawa, kuma yaro nan fatan alheri kawai. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Vini Jr, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Vini Jr zai ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Haka rahoton ya tabbatar, bai gaya mana dalilan ba, amma kawai ya ce ɗan wasa Vini Jr zai ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Magana ta gaskiya, ɗan wasa Vini Jr, na yi farin ciki sosai da sosai da ya zama ɗan wasa Vini Jr zai ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Don ina son ɗan wasa Vini Jr ya zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, domin har yanzu yana da amfani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasa Vini Jr, muna maka fatan alheri. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasa Rodri kuwa, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Rodri ba zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Rahoto ya tabbatar da cewa a yanzu haka ɗan wasa Rodri yana jiran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tura ta yi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ne. Magana ta gaskiya, yanzu an gama cinikin ɗan wasa Yan Diomande nan, sai a dawo kan ɗan wasa Rodri faka-faka a gama cinikin nan. Shi ma faka-faka a buga a kwashe. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, ko nawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta nema, a ɗauka a basu. Wannan ɗan wasan kuɗin ya kai a ɗauka ko nawa ne a basu. Ko miliyan 100 ne a ɗauka a basu. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Kar ku ce kuɗi ya yi tsada ko wani abu, kawai kuma ɗan wasa fatan alheri. In ba haka ba, in ba ke ma ɗan wasan da ya zo ya zamo mana wani abu fa, ba laifin kowanda zan gani sai laifin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Eh, mun san kuɗi ya yi yawa, amma ku mishi fatan alheri. Wannan shine magana da gaskiya jama'a. Mu ce labari na gaba. Kalaman sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wato Alvaro Arbeloa, ya magantu akan ɗan wasa Gonzalo Garcia, yayin da ya bayyana cewa ɗan wasa Gonzalo Garcia yana cikin 'yan wasanni mafi kyau a duniyar ƙwallon ƙafa, 'yan wasan gaba mafi kyau a duniyar ƙwallon ƙafa. Kun ji kalaman sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wato Alvaro Arbeloa. Jama'a, sai dai a ɗan yi haƙuri fa, idona ne yake ɗan ciwo sosai. Wallahi sai sa kuka ga labaran na yi shi cikin sauri. Wannan shine kalaman kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wato Alvaro Arbeloa. Wayannan su ne labaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Allah ya samu dace.